الضالين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Malaman mu sun yi wa'azi iya wa'azi, da za a tsaya haka ne aiki da shi da mun rabo. To babban ma'ala kamar wanda wani malami ya ce, mu yi don Allah, mu bari don Allah. Kada ka ce za ka je wajen wa'azi a zuciyarka kai dole sai ka yi karatu, in ba ka yi ba to tafiya ba ce, wannan ba addini ba. Kada ka ce zan je wa'azi don wani, idan ba a sa wani ba ni ba zan ji daɗin wannan wa'azin nan ma ka faɗi. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake so ya ba al'umma musulmai wani aiki, sai da ya kira da farko ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun kai da Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai na abin bauta. Kaga da Allah bai so ba mu wani aiki, wani doka, sai ya bar mu akan masu imani kawai. Sai ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Kalmar jin tsoron Allah ai ittaqu iqaballah, ku ji tsoron azabar Allah. Ya za mu ji tsoron azabar Allah? Sai mun yi aikin da Allah ke so. Aka ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Rai ta lura, ta hankalta, ta duba ta gani me ta gabatar, me ta aikata don gobe, ba gobe Lahadi. Aka sake cewa ta kulla, kaga ashe abin akwai aiki. Ba imanin ne na baki wahala ba, kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace ku tsoron Allah, tabbas lallai Allah mai ba ku labari ne da duk abin da kuke aikatawa. Labarin Allah ba irin nawa ne in baka wuce. Idan ya baka labari zai auna aikinka da me ka zo da shi, kuma wani irin aikin za a auna irin naka. Kun ga ashe masu imani muna da wani aiki wanda in ba mu hattara ba, amma muna fatan Allah sa mu hattara. Me hattara? Idan ba mu aikin dan Allah ba, to mun gama samun matsala duniya da lahira. Tana yi wa a nan duniya an ɓoye ka, amma an bayyana maganganunka, an bayyana ayyukanka, kai mutumin kirki. To amma tana yiwa kai a zuciyarka ka yi ne dan me a ce ka ƙware ko kuma kai ne wani. To haka an yi asara. Har gobe yana ce mana mu musulmai fa a cikin mu fa ake warewar mutanen banza. A cikin mu ake warewar mutanen kirki, ma'ana ware mutanen kirki, mu ne fa za a wa alƙawarin aiki. Su kafirai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ce, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah yake cewa kul ka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal nunabbi'ukum, shin ku masu hankali, ku masu tunani, kuna kan daidai, shin mu ba ku labarin faɗa muku magana billadina aktharu a'malahum, ga waɗanda suke hasara ayyukansu. Su wane ne? Alladina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Kaga a nan duniya suna gina riyoji, suna gina makarantu, suna zuwa asibitoci. Wane ne aka wa aiki bai da kuɗin yi? Biya, su biya, su je asibitoci su biya, mara lafiya su biya, su je prison waye aka sawa kuɗin da bai iya biya ya fita su biya. Duk wannan ba aiki ne mai kyau ba. Suna yi wannan aikin. Allah ya ce aikin ku ya riga ya ɓaci a rayuwar duniya. Kuma wahum halinsu yahsabuna, suna tsammani, annahum yuhsinuna sun'a. Waɗannan mutane ayyukansu ya yi kyau, sun kyauta aikinsu, to amma me yasa za ta ce ula'ika alladhina kafaru?
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce maka ula'ika alladhina kafaru bi ayati rabbihim. Waɗancan fa su ne sun kafirce da dokokin Ubangijinsu. Wa liqa'ihi, sun ce haɗuwa da Allah ba gaskiya ba ne, ba za a mutu a tashi. Allah ce to irin wannan ku haka ta faru, za ka ce ayyukansu sun lalace, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati. Su wa'annan Allah ke gaya maka. Ranar kiyama ayyukansu a aje mudu, sikelin ne Allah ke ce maka, wal wazn yawmal haqq nan ba. To su ranar ba a da sikelin auna ayyukansu. Su waye za a auna ayyukansu? Ula'ika jazaa'uhum jahannam bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. To ba da sakamako sai wutar jahannam. Domin sun kafirce da ayoyi, sun riƙi manzannin ma abin izgili gaba ɗayansa. To su waye za a auna aikinsu?
Mu ne fa da Allah ke gaya maka fa amma man
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه.
Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya maka ranar alƙiyama fa amma man khafat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Kaji waɗanda a nan duniya sun yi sallah kamar da wani mawdu'u ya faɗa. Ka ce Qur'ani amma ka iya cin amana. Ka ce Qur'ani ka iya ƙarya. Ka ce Qur'ani ka iya munafici. Ka ce Qur'ani kai ne kake ganin kawo kowa. To da an zo an sa su ke aka auna aikin da kake kira a duniya ba shi kai ba. Waɗannan mutane sai ka suka hasara rayukansu saboda ne sun kasance gaba da an suka zalunci kansu, suka aiki abin da Allah ya sa su gaba ɗaya. Zalunci irin waɗannan mutane kuma fi jahannama khalid. Kaje da Fir'aun ya kuna cikin jahannama wanda ba shi aiki mai kyau. Amma wa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Fa man thaqulat, wanda ma'auninsa na aiki na alkhairi sun cika aiki, sun cika muzan nuni gaba ɗaya da mizan, waɗannan su ne masu samun naka. Kar ka ɗauka kawai tare da mun ce Ƙur'ani shi kenan. Yanzu kowa da gaske Allah ya samu shiga aljanna. Sai ta amin. Allah ka samu aljanna. Amin ba? Mu ce mana. To Allah ka samu mutu. Ka ji ba a mutu. To ana shiga aljanna ba a mutu ba.
Ina sai an mutu. Wallahi sai an mutu. Dole sai an mutu. Kuma gashi ana tsoron mutuwa.
Gashi kuma tsoron mutuwa.
Eh, ko ya za a shiga uku.
Saboda irin wannan aiki shine ranar kiyama Allah ya gaya maka wa asharaqat al-ardu bi rabbiha.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Ka ji abin da Allah ya ce in kiyama ta tsaya, wa asharaqat al-ard, wannan ƙasa za ta haskaka duniya gaba ɗaya amma da hasken Ubangiji. Kaga za a fara da waɗanda suke da certificate wanda ba kokanto. Sai aka ce wa ji abin nabiyina, za a zo da annabawan nan filin, wa shuhada, da waɗanda suka je yaƙi suka yi shahada a kashe su na addinin Allah. Me za a yi? Za ka ce wa qudiya bainahum bil qisti, za a yi hukunci tsakaninsu da adalci. Waye adalci? Shi na Allah. Wa hum halinsu la yuzlamun, ba wanda za a rage wa aikin da ya aikata a koyi kyakkyawa a bashi na Allah. Kana faɗa a gama da halatta maka wa wufiyat kullu nafsin.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Kaga ashe aikin sai an fara da magabata masu daraja wasu da kowa daraja. Za ka ce wufiyat kullu nafsin, kana kuma za a saka wa kowace rai, ma'ana ita ma za a mata hukunci kowace rai da abin da ta aikata. Wa huwa a'lamu, Allah ya mafi sani bima da abin da su bayi ya fa'aluna suka aikata a duniya. A can ba za a ce suka aikata ba, sai da a ce suka aikata a nan duniya suke aikata. Can rana ce ta karɓar sakamako.
Ta karɓi sakamako ba na ta aiki ba. Kusan kullum zan ta gani a kuma nan malamai. Dan su muke son saurara don mu samu wani gyara a wani wuri. Ina roƙon abin da muka karanta Allah shi ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi, kuma Allah ya ƙara mana daraja. Allah kuma ya agaji malaman gaba ɗaya. Wannan tafiya da ake da ita, Allah duk mai tangaɗe Allah ka dawo da shi duk inda yake. Duk wanda yake ganin ba daidai ake ba, Allah ya sa ya gane daidai ake tafiya da Qur'ani. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.